Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da saduwa a wannan sabuwar tasha tamu mai albarka mai suna Fasahar Ati TV. A cikin wannan tasha za mu ringa kawo muku labarai masu daɗi da nishaɗantarwa, haɗe da ilmantarwa, haɗe da kuma faɗakarwa, wanda suka shafi irin na tarihin mayaƙa na da da kuma na zamani da abin da ke faruwa a gaske. Idan wannan ne farkon zuwanka wannan tasha, muna roƙonka da ka danna mana subscribe kuma ka danna alamar ƙararrawa domin ku ringa samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora su ringa shigo muku. Marubuci Abubakar Tanko Iliyasu ya fara labarin da mai suna Birnin Cikin Ƙasa. Tabbas idan har dai mutum ne ya ziyarci yankin nahiyar da wannan al'amari ke faruwa na ban al'ajabi da ban tsoro, to sai al'amarin ya fi tasiri a zuciyarsa, ya kasance cikin al'ajabi da tsoro fiye da a ce labari aka bashi. Al'amarin sai ya fi yi wa mutum tasiri cikin zuciyarsa, musamman ma a ce yana tsaye ne akan wani makeken tsauni da ke lardin gurin, wanda a ƙasansa ne waɗansu mutane masu matuƙar yawan gaske ke cicciɓowa daga cikin hanyar wani gari zuwa wannan fili mai matuƙar rairayi, suna masu fuskantar wannan tsauni. To amma idan har da mutum zai gangaro ƙasa daga kan tsaunin zuwa cikin mutanen, sannan zai iya tantancewa ashe mutanen maza da mata, tsofaffi da ƙananan yara ne, kowannensu sanye da tufafi iri ɗaya, wato rigar fatar kura da kuma warki. Ƙafafuwansu babu takalma. Gaba ɗayansu sai suka yi sahu-sahu suka fuskanci wannan makeken tsauni suna masu wasu irin maganganu irin na ma'abota bauta. Ashe a can saman tsaunin akwai wani babban gunki ne na idon mutum da aka sassaƙa, sannan aka kafa shi jikin waɗansu dirkoki ko ginshiƙai guda huɗu. Wannan gunki na idon mutum su suke bautawa, kuma bauta suke yi tuƙuru. To amma babu abin da zai ba wa mutum tsoro sai wata irin iska mai matuƙar ƙara da ƙarfi da ta bayyana a wajen. Mutanen suka rirriƙe junansu, amma ba su fasa faɗin waɗansu maganganu na bauta ga wannan idon gunkin ba, wanda suke ɗaukarsa a matsayin ubangijinsu. Ana cikin wannan hali ne sai aka fara wata irin tsawa da rugugin aradu, sama ta yi baƙi, sannan kuma sai girgizar ƙasa ta biyo baya. Ƙasar gurin ta fara zabtarewa tana mai faɗawa cikin ƙasa. Lallai waɗannan mutane sun riƙi wannan addini nasu na bautar ido da gaskiya, domin duk wannan tsanani da tashin hankali bai sa sun tsorata ba, ballantana su gudu. Kafin wani lokaci tuni ƙasa ta fara haɗiye mutane, idan ta dare suka faɗa sai ta rufe su da su, ko kuma ka ga gunguman dutse ya make su sun faɗi ƙasa, ita kuma ƙasa ta haɗiye su. Zuwa can kuma sai tsawar da girgizawar ƙasar haɗe da iskar suka dakata, tamkar an yi ruwa an ɗauke. Daga can gefe hannun wani murɗaɗɗen mutum ne ya fito daga cikin ƙasa, sannan ya ture dutsen da ya danne shi gefe kafin ya yunƙura da gangar jikinsa waje, tamkar an harba shi da ƙugiya, haka ya fito daga cikin ƙasa ya dirge a ƙasa. Ya yi duba zuwa filin wajen, sai ya ga gaba ɗaya ƙasa ta binne mutanen gurin, illa 'yan kaɗan suka rage. Cikin hanzari ya dawo da dubansa kusa da inda yake tsaye, da ya tuna matarsa da 'ya'yansa da ke cikin ƙasa a binne. Take ya ƙwala wata ƙara mai matuƙar ƙarfi wacce kan sa mutane su razana. Ya kira sunan matarsa Hasina da kuma ɗansa Osbar, sai kuma 'yarsa Nazirat. Cikin hanzari ya fara janye gunguma-gunguman duwatsun ƙasar da ke wajen yana mai jifa da su can waje ɗaya. Ai kuwa ba jimawa, bai jima da fara yin hakan ba sai ya jiyo nishinsu da kuma tarinsu. Abinka da ƙarƙafan mutum, tuni ya janyo su daga cikin ƙasa gaba ɗaya. Aka yi sa'a duk suna raye, sai dai duk sun sha wahala da galabaita. Ko da suka ji iskar waje suka kuma shaƙe ta, take suka dawo cikin hayyacinsu. Yayin da wannan jarumi ya ga iyalan nasa ba su halaka ba, sai ya dawo cikin hayyacinsa yana mai farin ciki. Ita kuma matarsa mai suna Hasina sai ta kira sunan mijinta a sanye ta ce Gaibar, sannan ta yi masa nuni da can wani guri mutane ne ke ƙoƙarin fito da 'ya'yansu da 'yan uwansu daga cikin ƙasa. Ya kai mijina Gaibar, ka yi ƙoƙari ka taimaka wa mutane wajen kuɓutar da rayuwarsu kamar yadda naka iyalin suka kuɓuta.
Ko da ya ji haka sai ya zabura cikin sauri ya fara taimakon mutane, yana fito da su daga cikin ƙasa. Duk wanda Gaibar ya taimakawa idan ya dawo cikin hayyacinsa ya ga Gaibar ne ya taimake shi, maimakon yi murna da godiya sai ka ga ya turɓune fuska yana mai tofar da yawu ƙasa cikin gatsuni. Haka dai Gaibar ya ci gaba da taimakon mutanen ba tare da ya nuna damuwarsa ba dangane da abin da suke nuna masa ba, har zuwa lokacin da ya ga ya yi iya ƙoƙarinsa, sannan ya tafi zuwa iyalinsa. A yayin da ya tusa su gaba suka nufi hanyar komawa cikin birnin nasu mai suna Darul Yadus. Idan har kai mutum ne ma'abocin bin diddigi da son binciken ɓoyayyun al'amura, to ba makawa sai ka bi bayan su Gaibar zuwa cikin garin na Darul Yadus domin waɗannan mutane da kuma abin da ke faruwa cikin birnin su. Za ka fara da binciken asalin mutanen birnin da al'adarsu da kuma addininsu da kuma halin da birnin ya kasance a yanzu. An ce birnin Darul Yadus ya kasance a can yankin Asiya a wani zamani mai tsayi da ya shuɗe. Suna da wani sarki mai suna Baharul Hamas. Sarki ne mai tarin dukiya da dakarun yaƙi masu tsananin ƙarfi da iya yaƙi, ga shi da yalwar ƙasa. A bisa al'adar wannan masarauta, duk sarkin da ya mutu to ɗansa ne zai gaje shi, idan kuma ba shi da ɗa to sai a ɗora ƙaninsa ko kuma wansa ya ci gaba da mulki. Idan ban da wata mummunar baƙar al'ada da mutanen birnin ke da ita wacce suka gada tun iyaye da kakanni, to da sai a ce birnin ba shi da wata matsala, domin suna da ƙarfin mayaƙan da ba wanda ya isa ya latsa su, sannan kuma ga harkar kasuwancinsu da ke gudana, kuɗi na kai komo a hannun mutanen gari. Wannan baƙar al'ada wacce ta yi tasiri a cikin addininsu na bautar ido ɗaya kuwa ita ce binne 'ya'ya mata da ransu a yayin da aka haife su, domin wai kamar yadda kakanninsu suka ce, idan aka haifa mutum 'ya mace to ubangijinsu ya yi fushi da shi kenan, domin zai fuskanci raini da ƙasƙanci, saboda rainon 'ya mace ƙasƙanci ne da raini, domin ba zai amfanantu da ita komai ba sai wahala. Saboda haka addinin nasu na bautar ido ɗaya da kuma al'adarsu ya wajabta musu binne 'ya'ya mata yayin da aka haife su da ransu. Duk wanda ya kuskure wa wannan al'amari to kuwa ya saɓa wa al'adarsu da addininsu, sai ya fuskanci hukunci mai tsanani. Yayin da Gaibar ya shigo cikin garin nasu na Darul Yadus, sai ga ragowar mutanen da ba su je wajen bautar ba su ma su ne masa wani irin kallo mai nuna tsana da kuma ƙasƙanci, duk kuwa da cewar sun san shi ne dirkar birnin nasu wanda babu na biyunsu a cikin dakarun ƙasar. Shin mai yasa mutane ke yi wa Gaibar irin wannan kallon raini da tsana? Lallai ruwa baya tsami banza. Haka dai shi da iyalinsa su ƙarasa cikin gidan suka rufe ƙofa. A can gidan sarki Baharul Hamas kuwa tuni labari ya riske shi cewar yau an samu annobar girgizar ƙasa a wajen bautar ubangijinsu ido ɗaya. Sannan kuma masu tsegumin gidan sarauta sun tsegunta masa cewar ubangijinsu ne ya fushi da su saboda sarkin yaƙi Gaibar ya yi babban saɓo na ƙin binne 'yarsa da ya haifa. Kuma dama bokaye tuni sun faɗi cewar irin wannan annoba za ta iya faruwa ko ma wacce ta fi haka. Yayin da sarki ya ji wannan labari sai hankalinsa ya tashi, ya shige cikin turakarsa yana mai kai komo. Tabbas ya san abin da aka faɗa gaskiya ne akan sarkin yaƙinsa Gaibar, to amma babu yadda zai iya ba abin da zai iya sa shi ya ƙara binne 'yarsa. Yana cikin kai komon ne sai yanke shawarar saduwa da Gaibar don tattauna yadda za su shawo kan wannan matsala. Sarki Baharul Hamas ya so ya yi kiran Gaibar cikin gidan sarautar don su tattauna yadda za su shawo kan matsalar, to amma sai ya tuna cewar in dai har munafukan gidan sarauta suka ga sarkin yaƙi Gaibar ya zo wajen sarki, lallai za su yi tunanin wani al'amarin suka tattauna na sirri dangane da al'amarin Gaibar, hakan kuma zai janyo cece-kuce a cikin birnin da kuma husuma. Sarki Baharul Hamas ya yarda da jarumtar sarki yaƙi Gaibar, domin ya halarci yaƙi ɗaiɗai sama da 50 kuma duk yana mai samun nasara. Wannan shi ya ƙara ɗaukaka birnin da samun kafuwarsa har wasu biraren ke tsoronsu. Sarki Baharul Hamas ya san cewar sarkin yaƙi Gaibar ya aikata saɓo, to amma idan har ya matsa masa Don ya binne 'yarsa Nazirat da ranta, to ba makawa sai sarkin yaƙi ya shiga wani matsanancin hali wanda ka iya shafar birnin gaba ɗaya, tamkar yadda ya taɓa faruwa shekaru 8 da suka gabata. Kamar daga sama sai wata dabara ta faɗo ma sarki da ya ɓadda kamanninsa cikin dare ya tafi zuwa gidan sarkin yaƙi Gaibar don su tattauna yadda za su shawo kan matsalar ba tare da kowa ya sani ba. Ko da dare ya yi, sai sarki ya ɓadda kamanninsa zuwa wani ƙasƙantaccen bawa, ya fice daga cikin gidan sarautar ta wata ɓarauniyar hanya, ya nufi zuwa gidan sarkin yaƙi Gaibar. To sai dai kash, kifi na ganin ka mai jar koma. Hatsabibiyar bajakadiyar gidan sarki mai suna Bara'atul Wahash ta ga fitar sarki kuma ta gane shi, don haka sai ta bi bayansa cikin alƙalman tsafi har suka ƙarasa gidan sarkin yaƙi. Sarki bai san ana biye da shi ba. Bajakadiya Bara'atul Wahash ta laɓe a jikin tagar gidan don ta ji abin da za su tattauna. Yayin da sarki Barul Hamas ya isa ƙofar gidan sarkin yaƙi Gaibar, sai ya tsaya a daidai ƙofar shiga gidan, ya ƙwanƙwasa ƙofar a hankali yadda na nesa ba zai ji ba. Idan ya ƙwanƙwasa, sai ya juya bayansa ya duba gefe da gefensa don ya tabbatar da tsaro. Ko da Bara'atul Wahash ta ga haka, sai ta yi saurin yin amfani da alƙalaman tsafi ta rikiɗe zuwa iska, sannan ta shige cikin gidan ta taga ba tare da sarki ya ganta ba, ballantana ya sani. Shi kuwa sarkin yaƙi Gaibar yana zaune a farfajiyar cikin gidan yana tunanin abubuwan da ke faruwa marasa daɗi wanda ya hana shi bacci. Sai ji alamun ana ƙwanƙwasa ƙofar gidan a hankali. Cikin hanzari ya miƙe tsaye, sannan ya tafi a hankali zuwa bakin ƙofar gidan. Ko da isarsa, sai ya leƙa waje ta cikin wata ƙaramar kafa don ya ga mai ƙwanƙwasa ƙofar, sai ya ga wani mutum tamkar bawa. Duhun daren ne ya hana sarkin yaƙi ya gane sarkin sosai. Don haka maimakon ya buɗe ƙofar gidan, sai ya yi wata inkiya irin ta mayaƙan birnin. Take ji an maida masa da amsar inkiyar daga waje. Taka ne Gaibar ya tabbatar da cewa lallai wanda ya zo gare shi ba baƙo ba ne, na gida ne. Nan take ya buɗe ƙofa, sarki ya shiga cikin gidan, shi kuma Gaibar ya rufe. Ko da shigar sarki cikin gida, sai ya cire rawanin da ke fuskarsa. Ko da ganin haka, sai sarkin yaƙi Gaibar ya cika da mamaki, sannan ya gaisuwa ga sarki. Sarki Barul Hamas ya amsa gaisuwar, sannan ya yi masa umarnin su samu guri su zauna. Ita kuwa Bajakadiya Bara'atul Wahash tana laɓe jikin bango. A yayin da ta ga sarki da Gaibar sun zauna a kan kujera, sai ta tabbatar da zargin da take na cewar wani al'amari suke shirin ƙullawa na sirri, tun da dama sarki na nuna soyayyarsa ga Gaibar, ya ƙi yadda masarauta ta hukunta shi a bisa laifinsa na saɓawa addininsu da kuma al'adarsu, har ya janyo ubangijin nasu sun fara yin fushi da su, har sun fara halaka wasu daga cikinsu. Nan take Bajakadiya Bara'atul Wahash ta fusata, sai ta yi amfani da ilimin tsafinta ta tura wa da waziri saƙo yana daga cikin gidansa akan wannan ziyarar da sarki ya kawo wa Gaibar. Wazirin Rammazu bin Kalsum yana daga kwance bisa gadonsa a cikin gidansa yana bacci, sai ji tamkar ana tashinsa. Firgit ya tashi ya zauna bisa gadonsa, sai ya ji muryar Bajakadiya Bara'atul Wahash ta masa magana da cewa, ya kai waziri, na tashe ka ne domin ka ga irin cin amanar da sarki yake yi mana a cikin wannan birni, don mu san irin matakin da za mu ɗauka kafin ya janyo mana halaka. Yanzu ka yi duba zuwa bangon ɗakin ka na hagu, za ka ga abin da ke faruwa. Ko da jin haka, sai shi ma waziri ya fusata, sannan ya yi duba zuwa bangon ɗakin nasa na hagu. Idan har da mutum na cikin ɗakin waziri Rammazu, to sai ya yi matuƙar mamakin yadda hoton gidan sarkin yaƙi Gaibar ya bayyana ƙarara tamkar a allon majigi. Sarkin yaƙi Gaibar ya numfasa a yayin da ya dubi sarki. Ya shugabana, babu mamaki idan ka ziyarce ni a wannan dare, domin na san duk ka samu labarin abin da ya faru a can wajen bauta, kuma na san kai kaɗai ne a garin nan kake goyon bayana saboda soyayyar da kake mini. Amma sai dai gashi Ubangijinmu ya fara fushi da mu, dan ni yanzu na fara fitar da tsammanin rayuwar 'yata Nazirat. Bai gama maganarsa ba, sarki ya dakatar da shi ta hanyar ɗaga masa hannu, sannan ya ce, ba na son na ƙara jin ka faɗa haka, ya kai Gaibar.
Domin idan har ka tuna shekaru 8 baya a lokacin da za mu yi yaƙi da mutanen birnin cikin ƙasa, a lokacin ne kuma matarka Hasina ta haifa maka ‘ya ta fari. Kafin mu tafi yaƙin haka ka binne jaririyar ‘yar taka kana mai zubar da hawaye, kai da matarka. Wannan al'amarin shi ya janyo mana rashin nasara a yaƙin. Sarauniyar birnin cikin ƙasa ta yi nasara a kanmu, har yanzu muke biyan su haraji, domin kana cikin tsananin damuwa da tashin hankali ka kasa yaƙin kuma ka kasa ba da umarnin da ya dace. Ta haka ne na fahimci cewar lallai kai mutum ne wanda Ubangiji ya halicce ka da buƙatar son ‘ya'ya. Ba makawa rayuwarka za ta iya salwanta ta sanadiyyarsu. Idan muka rasa ka mun yi babbar asara a wannan birni namu. Ya numfasa kaɗan sannan ya ci gaba da cewa, saboda haka na yanke shawarar zan tura ka zuwa birnin Sarauniya Fariya, ka zauna har zuwa wani lokaci kafin a samu sauƙi a cikin al'amarin. Sarkin yaƙi ya buɗe baki zai magana, sai sarki ya dakatar da shi, sannan ya ce, na riga na yanke wannan hukunci, lallai haka za a yi. Ya miƙe tsaye sannan ya sanya hannunsa cikin aljihun rigarsa ya fito da dukiya mai yawa ya danƙa wa sarkin yaƙi, ya ce ya yi guzuri shi da iyalinsa zuwa can birnin Sarauniya Fariya. Sai ya tafi zuwa ƙofar fita daga cikin gidan, sannan ya juyo ya dubi sarkin yaƙi ya ce, lallai gobe za ka yi shiri ka tafi domin ba mu da sauran lokacin da ya yi mana raguwa. Yana gama faɗin haka ya fice daga cikin gidan da sauri ya nufi hanyar komawa gidan sarauta. Sarkin yaƙi ya yi ajiyar zuciya sannan ya bi shi da kallo. Yayin da sarki ya yi nisa cikin tafiyarsa ta koma gida, sai ya ji an fesa masa hodar banjo. Take ya ji kansa na juyawa kuma yana gani dishi-dishi. Sai kuma ga waɗansu manya-manyan dakaru masu matuƙar ƙarfi su kimanin 50 sun bayyana a wajen, a yayin da suka jefa masa sasarin ankwa a hannayensa da ƙafafuwansa suka ɗaure shi tamau a yayin da yake gani dishi-dishi, jiri na ɗaukarsa, hakanan kuma jikinsa ya mutu. A can gidan sarkin yaƙi Gaibar kuwa kai komo ya riƙa yi a cikin farfajiyar gidan, yana mai nazari da tunanin akan wannan al'amari da ya bijiro masa bagatatan. Kawai sai ya ji matarsa Hasinat ta ƙwala ƙara daga cikin ɗakin da take bacci. Cikin hanzari Gaibar ya ruga zuwa cikin ɗakin, sai ya iske ta zaune bisa gado ta sunkuyi da kanta ƙas. A wannan lokacin ita ma Nazirat ta farka daga baccinta a yayin da take kusa da mahaifiyarta. A kusa da ɗakin akwai wani ɗan madaidaicin ɗaki wanda Uzbaru ke kwana shi ma. Da ya ji wannan ihu na mahaifiyarsa sai ya farka daga baccin, amma bai yi saurin fitowa waje ba. Sarkin yaƙi Gaibar ya dubi matar tasa Hasinat ya ce, ya ke Hasinat, lafiya kuma kina cikin bacci kika ƙwala ƙara mai matuƙar ƙarfi tamkar wacce ta ga halaka? Ta numfasa cikin ajiyar zuciya sannan ta ce, ya kai dirka birnin Darul Yadus, hakika na yi wani mummunan mafarki ne wanda ya ɗaga mini hankali. Ban san ma na ƙwala ƙara ba, sai dai ganin kaina da na yi a zaune, tsammani na abin da nake gani cikin mafarkin gaskiya ne. Sai da na farka na ga ashe mafarki ne. Ta ci gaba da cewa, wasu manyan kuraye damisa ne suka kewaye wannan gida namu, suna masu sufa sama suna dirga akan soron gidan, sannan su dirgo tsakar gida. Duk abin da suka kama da haƙoransu sai sun yi fata-fata da shi. Take suka nufo bakin ƙofar ɗakina da na Uzbaru suna ƙoƙarin karya ƙofar. Kai kuma ka yunƙura za ka kawo mana ɗauki, sai wasu saiwoyin bishiya suka fito daga cikin ƙasa suka ɗaɗɗaure ka tamau, sannan suka ɗaga ka sama. Ɗaya daga cikin kurayen ya banke ƙofar ɗakin nawa, sannan ya sufa kan gado da nufin ya kafa mana haƙora, sai na farka a firgice ina ihu. Ko da jin haka sai Gaibar ya yi shiru yana mai girgiza kai, sannan ya ce, lallai akwai abin da ke shirin faruwa da mu. Saboda me kace haka? In ji Hasinat. Ai fassara wannan mafarkin naki kai tsaye yana nufin maƙiya ne ke neman kai mana hari da nufin halaka mu, kuma tabbas yana da alaƙa da zuwan sarki gidan nan da kuma umarnin da ya bani. Hasinat ta katse shi da cewa, yaushe sarki ya zo gidan nan, kuma wani umarni ya baka? Gaibar ya amsa mata da cewa, ai bai daɗe da tafiya ba, ina nufin a cikin wannan dare ya zo, kuma Bacci kuna bacci ya umarce ni da ni hijira tare da ku zuwa birnin Sarauniya Fariya har zuwa lokacin da al'amari zai yi sauƙi. Ai kuwa bai kai ga ƙarshen maganarsa ba sai Hasinat ta tashi da gudu ta shige cikin ɗaki ta fara haɗa kayayyakinsu wanda za su yi musu amfani. Ta ƙwala Uzbaru kira cikin sauri ta ce masa shi ma ya haɗa nasa kayan. Sarkin yaƙi Gaibar ya ce mata, ya ke Ummu Nazirat, ki bari da safen mu haɗa kayan a hankali mana. Ina ya kai dirkar birnin Darul Yadus, ai ba mu da sauran jiran har zuwa safiya. A cikin wannan daren kuma yanzu yanzu za mu tafi can birnin Sarauniya Fariya saboda umarnin sarki ba mu san abin da ya hanga ba. Dole haka sarkin yaƙi Gaibar ya amince da su tafi cikin daren, amma sai ce ba za su fita ta ƙofar gida ba sai dai su haura ta bayan gida, sannan ba za su hau doki ba har zuwa bayan gari. Cikin sauri suka gama shirye-shiryensu sannan suka haure ta baya cikin sauri suka nufi ƙofar fita daga garin. Ko da isar su bakin ƙofar gari sai Gaibar ya yi wa masu gadin ƙofar bayanin cewar sarki ne ya umarce shi da ya fice daga cikin birnin shi da iyalinsa. Ko da masu gadi suka ji haka su suka buɗe musu ƙofa domin sun san raɗe-raɗin da maganganun da ake yi a kansa cikin birnin. Sun san sarkin yaƙi Gaibari da iyalinsa suka fice daga cikin birni suka nufi wata hanya mai duhuwa. A yayin da suke cikin tafiyar sai suka ji wata murya mai kaushi da amo ta ce, idan har kana son numfashinka da na iyalinka ya ci gaba da gudana, to kar ka kuskura ka ƙara taku ɗaya daga inda kuke. Za mu dakata a nan sai mun ɗora a episode 2. Muna roƙonku da idan wannan ne farkon shigowar ku wannan tasha tamu mai albarka, wato Fasahar Ati, da ku danna mana ƙararrawa kuma ku yi mana subscribe don ku ƙara samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi a duk lokacin da muka ɗora.